Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 16. A ƙarshen kashi na 15, mun tsaya ne a inda likita ya ce yana neman Haruna baban Ummi, inda Aminatu take sanar da mahaifiyarta da Na'ila, inda Na'ila ta dage sai an je an faɗa wa Haruna cewa likita na neman sa. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna cikin gaddama sai ga Inna Halima ta shigo. Dibiya bayan mun gaisa ta miƙo min 'yan langa. Ta ce, amshi ganda ne na siyo miki. Kin san mai jinya ma shi kanshi yana buƙatar kuzari. Na amsa cike da murna na ce, godiya nake innata, kamar kin san yau da kwaɗayi na yini, Allah ya biya. Inna Halima ta ce, abin da babu yawa, ki yamma wannan matsiwaciyar ɗan tsito. Ta kariƙe tana kallon Na'ila. Na'ila ta zumbura baki. Kai Inna Halima, an ce ke na biyo fa. Inna Halima ta gyaɗa kai tana dariya ta ce, shikenan ta rama. Allah ya shirye ki. Wai yaya jikin Ummi, me aka ce? Ba a gama yi mata bayani ba, ta daka tsalle waje ɗaya ta ce lallai dole a je a faɗa wa Haruna cewa likita na son ganinsa. Na'ila ta ji daɗi ta ce, yawwa, kin ga ko a nan ra'ayinmu ya zo guda, sun ce wai suna gudun fitina. Inna Halima ta yi musu wani irin kallo. Tana girgiza kai ta ce, ai Saratu ta riga ta ɓata Amina da sanyin hali, shi yasa kowa ke samun daman taka su ta ko'ina. To ni an gaya miki ko tsoron Haladu ina yi ballantana wani Haruna ɗan shi? A'a Halima, ke kin san ban son tashin hankali, a dai ƙyale su tunda ya rabu da ‘yarki magana ta ƙare. Inna Halima ta taɓa baki, ni kuwa kina bani mamaki Saratu. Rabuwar auren da aka yi da zuri'a rabuwa ce? To ina aka rabu? Ita wannan yarinyar waye mahaifinta ba Haruna ba? Kike wani batu? To ni daga nan gidan Haladu na nufa in shaida musu batun nan, tunda ba tsoronsa ake ji ba. Da ni da Inna dole muka yi shiru muna saurare da kallon Inna Halima. Na'ila kuwa sai jin daɗi ta ƙara zuga ta. A sanin halinta mace ce mai zafi wacce ba ta barin mutum ya nuna mata ɗan yatsa dalilin raini ba ta lanƙwasa yatsan ba. Har hakan na rinƙa bani mamaki a ce ciki ɗaya suka fito da innarmu, ko da yake menene mamakin? Tunda ga mu ni da Na'ila da ya Ubaida kowa halinta daban. Ni sun ce sanyi na yayi yawa, ya Ubaida ma ba ta da faɗa, amma gaskiya ba ta yi sanyin halina ba. Takan taɓuka idan ta ga za a raina ta. Na'ila kuwa faɗa wajenta kamar dage, ita har sayansa take yi, abu babu ruwanta ta ara ta yafa. A taƙaice ta biyo halin baba da Inna Halima kenan. Haruna ne tsaye a ƙofar gidansu tare da abokinsa Ila suna tattaunawa batun sakin Aminatu. Ila ya kalle shi ya ce, ba zan fasa faɗa maka gaskiya ba abokina, domin ka tafka wauta babba ba ƙarama ba. Ban ji maka daɗin shirman da ka yi ba. Haruna ya ɗaga masa hannu. Kar ka ishe ni da mita, Ila, bari in faɗa maka wani abu. Tunda na rabu da wannan matan nake jin saƙat kamar an zare mini sartsan da ya dame ni cikin fatar jikina. Ya harare shi, za ka yi bayani nan gaba. Ba baki na yi maka ba, amma wallahi ba mace irin Amina ake saki a dawo ba a yi da na sani ba. Haruna ya kwashe da dariya. Hangenka ne wannan, shin kana da labarin bayan sakin da muka yi mata ni da baba bai sa Amina ta yi ladabi ba? Yanzu haka tana can asibitin kwance da ‘yar tata mai kai kamar ƙaramin tulu, wai a ƙaryar likitocin aiki za su yi mata. Kai a ina ka taɓa jin an taɓa kwanya an zauna lafiya? In ji Ila. Kai Haruna kai ne kake kifin rijiya, amma mu da muke tafiya asibiti muna ganin waɗanda aka yi wa aiki kuma suka rayu. Ka tuna ɗan uwan nan nawa direban tifa da ya yi hatsari? Kai ne ya bugu aka rasa yadda za a yi da shi. Can ƙauye dole suka tattaro zuwa babban asibitin nan na Gawon Nama aka yi mishi aiki ya warke. Yanzu haka ya yi garas ya koma ma bakin sana'arsa lafiyar Allah. Ila ho, wannan hatsari ka ce. Ita 'yar nan ba ko mutum ba ce ba. Kafiya da son nuna tawaye ya sa ta hana a yi yadda malam ya ce, ta ɗauke ta ta kai ta wajen likitoci.
To bisa dukkan alamu dabara ce ta yi a kashe ta can kowa ya huta. Don ko ita ƙarya take ta ce bata gaji da goyon aljana ba. Haushin Haruna ya cika Ila ya ce mishi, kai har yanzu kana hasashen ‘yarka ba mutum ba ce? Kenan kai ma a bincike ka. Haruna ya ɓalla masa harara, kamar yaya? Ƙwaƙwalwarka za a bincika in baka zautu ba, domin surutan da kake yi ba na mai hankali ba ne. Salamu alaikum. Sallamar Inna Halima ya hana Haruna maidawa Ila martani. Bai amsa ba har sai da ya ga wace ce ta iso inda suke zaune. Ila ya amsa har da gaishe ta. Ta amsa sannan ta maida hankali wajen Haruna ta ce, gara da baka amsa sallama ta ba, tunda bayan rashin sanin mutuncinta ba aminci nake nema ya tabbata a gare ka ba. In dai batun kayan Amina kika zo yi, ba zan buɗe ɗakin ba. Ta tafi zigidir tunda al'amarinku babu mutunci ciki. An saki ‘yarku kun ishe mu da yawo cikin shiyya. Haruna ya rufe ido ya fara zazzaga wa Inna Halima rashin mutunci. Inna Halima ta gyara tsayuwa, duba nan Haruna. Kai ɗin ba sa'ar yi na ba ne. Habi ko Dudu su ne abokan jidalina, sakarai jahili maras kunyar banza. Inna yi haƙuri don Allah ki ƙyale Haruna, me ke tafe da ke? Ta juyo wajen Ila, zuwa na yi in shaida masa likita na neman sa akan batun aikin da za a yi wa ‘yarsa, ana buƙatar jini. Jini? Haruna ya matsa ya maimaita jini, jini shin cikin ƙaraji. Me kuke nufi da jini kamar wasu mayu? Ila ya dafa shi, kwantar da hankalinka Haruna. Haka nan ake ɗiba jini a ajiye kafin a yi wa mutum aiki. Ko da ta yiwu za a ƙara wa maras lafiya. Inna ta ce, yauwa madalla da ka fahimta, ba irin shi shaka tafin nan ba. Wallahi na ga wanda zai ɗiban min jini ina zama na hauka na yi, in je in ba ƙaton banza kafirai jini na a banza? Eh, na lura Amina ta ɓullo salon kashe ni. Inna ta yi mishi kallon takaici tare da girgiza kai. Daina gwama numfashi kana neman yi wa Amina ƙazafi. Ta kashe ka ta ci ribar me? Duniya dai za ta kore ka ta gwada maka hankalin da ya nesa da kai. Ila ya ce, ina ita Ummin, yaushe ne za a shiga da ita tiyatar? Jibi ranar Juma'a, likita ya ce kuma dole a ba da jinin ko da ba za a ƙara mata ba. Lallai na fahimci suna ajiyewa ne gudun ko ta kwana. To yanzu koma gida Inna, zan ƙara yi masa bayani, za mu zo asibitin zuwa gobe. Haruna ya yakice hannunsa da Ila ya riƙe ya ce, babu inda za ni, Allah ya tsaron. Tunda nake abokantaka da kai ka taɓa gani ko jin na je asibiti ko hanyar da ta ratsa ban bi balle ka ce in shiga ciki. Kuma wallahi a hirɗinka idan baba ya ji yana iya raba abokantakarmu da kai har abada. Inna Halima ta ce, kaico an yi girman wofi a birni. Ko mutanen karkara sun san muhimmancin zuwa asibiti yanzu. Ƙyale shi ya sha zamansa, ni sai yanzu ma na yi tunanin duk da Ummi gudan jininsa ce ba na fatan a sanya mata jininsa ya bi jikinta ta ƙara taɓarɓarewa. Inna, ai an riga an haɗu, jinin Haruna gauraye yake da na Ummi, don haka haƙuri zaki, kar ki bi ta tashi. Insha Allahu in Allah ya yarda ni zan zo in san abin yi. Inna Halima ta share zufan da take yi ta amsa, babu damuwa ka ji Ila, ko ba komi an fita hakkinsa, kar wani abu ya faru ya ce ba a sanar da shi ba. Komi zai faru babu ruwana, ta mutu mana kowa ya huta. Ila ya saurin rufe masa baki, subhanallahi. Kai da kanka kake yi wa ‘yarka mugun baki? ‘Yarsu dai, domin kuwa na yafe wa uwarta tuni. Ila ya gyaɗa kai ya ce, Allah ya kyauta. Inna Halima da ta ga ana kwaɓarsa yana daɗa hauka da jefo muggan kalamai, ta juya tana faɗin, idan ka shiga ka shaida wa iyayenka yadda muka yi, ba zan shiga wajensu ba, gara in ji da mahaukaci ɗaya. Tana tafiya Haruna ya kalli Ila ya ci gaba da masifa. Ka ga irin abin da nake faɗa maka, menene amfanin zama da macen da hatta ‘yan uwanta ba su raga mini ba? Ila ya ce, in dai gaskiya zance kake so, kai ne baka da mutunci. Matan nan fa innar Amina ce, ka rufe ido ka rinƙa kumfar baki. Kana musanyen yawu da ita, wallahi Haruna baka yi ba. Laifina ma za ka gani bayan nan ta isko mu ta zazzaga mana tsiya? Ka yi zaton in ƙyale ta? Ila ya ce, kayya ana baka kana roƙo, da sai ka rangwanta mata ko don Amina, ko ba komi, ka yi zaman surukunta da ita.
Kaga Ila, wai in tambaye ka, menene dalilinka? Menene mafarin da duk zance ya tashi baka bai wa Amina rashin gaskiya? Me kake nufi? Ila ya ɗaga gira ya ce, me nake nufi kuwa? Illa in nuna maka illar da halayenka za su jawo maka. Ina gudun maka zuwan ranar da za ka yi baƙin cikin abubuwan da ka aikata. Allah ya kyauta, ba na tare da baƙin ciki. Kuma bari mu yi ta kwanta Ila ni da kai. Na ji kana batun zuwa asibiti ko? Ƙwarai, menene laifin hakan don an ji an dubo 'yarmu? Haruna ya gyara zama ya nuna abokinsa, tabɗijan, ka ce kana neman amintakar mu ta watse. Wallahi ka kuskura ka tafi asibiti da sunan dubo wata ɗiya, in Allah ya so na yanke hulɗa da kai. Ban kuma hulɗar arziki da kai. Kai bari in faɗa maka, gaba ce za mu ƙulla ni da kai hatta ta Nana. Ila ya karkace kai yana kallon abokin shi da kanshi ya fara tunanin yadda aka yi suka sarƙe har suka zama abokan juna. To akan ce sai hali ya zo ɗaya ake abokantaka. To tsakanin halayen Haruna da Ila kuwa bambancin ɓaro-ɓaro ne, tamkar tsakanin mai da ruwa. Amma shi ba biye masa zai yi ba. Amfanin tarayya da juna shine gyara duk wasu kurakurai da ɗayan ya ga wani na yi. Dalilin haƙurin da Ila yake yi da Haruna shine don ganin ya gyara masa wasu mugan ɗabi'u da yake yi. Duk da shi ma ɗin ba karatun bokon ya yi ba, yana da ilimin addini gwargwado kuma ya fi Haruna iya hulɗar zamantakewa da jama'a. Me kake kallo na haka? Da gaske nake don in yanke maka hulɗata da kai, ba wani tsiya ce gare ni. Kai ka san ni, ka san halina wallahi. Ila ya gyaɗa kai ya ce, ni ba zan taɓa yin gaba da kai ba. Tunda ka ce baka amince a tafi asibiti ba, magana ta ƙare a bar zancen. Da Ila ya bi ta abokinsa Haruna da sun rabu baran-baran, to sai aka yi dace, ya fi shi kaifin tunani da hankali. Duk da Ila ya jima da tafiya gida ya bar Haruna cike da ƙunci yana ta cika yana batsewa shi kaɗai har mahaifin shi ya dawo daga unguwa ya isko shi gab da mangariba yana zaune shi kaɗai ya yi kicin-kicin da fuska. Baba Haladu ya amsa gaisuwarsa kafin ya ja ya tsaya a gabansa yana kallon yanayinsa. Ita wannan fuska da ka muttuke tamkar ta hurtumin sa, wa ya taɓo ka? Haruna ya buɗe baki cikin ƙunci ya zayyane wa mahaifin shi yadda suka yi da Inna Halima da abokinsa. Baba Haladu ya gyara zaman hularsa a kai ya ce, ita Haliman da nake ganin kamar tana da hankali, ashe duk shegiyar ɗari ce? Kayya, na so ni ta isko ba kai ba, da na nuna mata ni Haladu gwangwala nake, a hauni a zame, idan na hau mutum sai in zauna daram daidai bisa kansa. Sai a nan Haruna ya saki murmushin jin kirarin da babansa ke yi wa kansa ya ce, ai ko ni ban ƙyale ta ta kwashi banza ba, wallahi ta faɗa min zancen banza na faɗa mata na wofi. Haba baba, sai ka ce ba kai ka haife ni ba? Ya kariƙe cikin bajinta. Baba Haladu ya buga ƙafa, yanzun na ji batu, da na ji saɓanin haka da na ɓata maka rai. Kuma lallai ka gargaɗi Ila, ka ce masa ya fita idona a rufe, ina ganinsa kamar na ƙwarai ashe lalatacce ne ban sani ba. Asibiti, iye, ya taho ya ja ka ya tafi a tsiyaye ma jini, ni kuwa in yi ƙararsa in sa a ɗaure min shi har igiya ta yi rara, mutumin banza kawai. Haruna ya ce, ai na riga na faɗa mai matsayin shi baba, shi Ila ka bar ni da shi, su dai ‘yan uwan Amina nake so ka je ka faɗa wa Baba Sani su fita harkata. In ba so suke in ce na saki ‘yarsu so 12 ba. Baba Haladu ya gyaɗa kai, ƙyale su, ai Sanin ma ya zamo soko mijinta ce, idan ba haka ba yaya za ka haifi ‘ya'ya a cikinka su ce babu mai jin maganarka. Yaro ko gemu nai na jan ƙasa dole ya min biyayya ɗan ƙusan uwa. To, Sani bai iya ɓalkata komai ba sai hararramun wofi. Baba, wai ina ka taɓa jin an tsaga kwanya ba ta wargaje ba? To haka nan aka ce wai maƙaryatan nan za su buɗe su mayar su ɗinke kamar masu gyaran sakaina. Baba ya ce, Allah ya sa ga Haruna, me kake ci na baka na zuba? In dai ƙaryar nasara ce, wane iri ne ba mu ji mun gani ba? Ka kasa kunne ka ji abin da ke shirin faruwa. Ƙwarai, duk al'amarinsu hoto ne baba. To za mu gani dai, mu je mu gabatar da farali, Ladan ya daɗe da hawa mambari, cewar baba.
Ban yi mamakin jin abin da ya faru tsakanin Inna Halima da tsohon mijina ba. Ina aurensa ma bai mutunta 'yan uwana ba balle yanzu. An yanke shawarar kawai a sayi jinin da ake buƙata a ajiye domin aikin tiyatar ya fi mana sauƙi da kwanciyar hankali. Yau cikin ɗakin da aka kwantar da mu, wato Neuro Ward, ya cika maƙil kusan kowane gado da majinyacin da aka ɗora. Gadaje biyu ne kawai ba patient a kai, ɗaya da ke kusa da ni sai wani can da ke ƙuryar dogon ɗakin. Abin da na fara lura da yanayin ɗakin, ana kwantar da manyan mutane ne masu matsalar da ta shafi kansar ƙwaƙwalwa, masu matsalar ciwon da ya shafi ƙashin baya dalilin hatsari, faɗuwa ko kuma waɗanda ciwon tuberculosis ya haddasa. To sai irinmu iyaye mata da muke kwance da 'ya'yayenmu masu matsalolin da suka shafi kai ɗin ko baya. A irin wannan haɗuwa zumunci mai ƙarfi kan wanzu tsakanin masu jinya da waɗanda suke jinya. Kamar yadda ni ma muka haɗu da wasu mata muka ƙulla zumunci har muna taimakon juna. Da zaman da na yi na ga yadda masu ƙarfi kan taimakawa marasa ƙarfi fi sabilillahi ta hanyar abinci, ko ma idan an nemi wasu daga cikin magani wani kan taimakawa wani. Al'amarin na da ban sha'awa da ƙara sa danƙon zumunci. Sai dai duk da haka wani taimakon yakan fi ƙarfin mai ƙaramin ƙarfi. Duk yadda aka so taimakawa kuwa. Alal misali, ni kaina na zaƙu a yi wa Ummi tiyata. Ashe ba wai sayan jini da sauran magunguna ne abin da ya tsaya kawai ba. Shi kanshi jigon samun lafiyar nata babban magana ne mai zaman kanshi. Robar shoot da likita ya ce za a sanya ta rinƙa janye ruwan ƙwaƙwalwar kaɗai kimanin 45,000 yake. Idan aka haɗa da sauran kuɗaɗen sayen kayayyakin da ake buƙata na aikin, aƙalla za mu nemi kusan 100,000 ko fiye da haka. To, ya 'yan uwa, ina mai ƙaramin ƙarfi ya ga waɗannan zunzurutun kuɗin? Musamman ga talakan da kullum sai ya yi fafutukar neman abin da zai ci ya ci da iyalinsa a yini ma kaɗai. Na ɗaga kai na hanga kusan in ce dukkan yawancin iyaye matan da ke jinyar yaransu cikin ɗakin nan ‘yan uwana ne talakawa. Mafi yawanci sun taho daga nesa ne irin jihohin Katsina, Maiduguri, Yobe da Kaduna. Idan kun bincika da yawansu sun zo asibitin Sokoto ne ba tare da suna da wasu ‘yan uwa ko abokan arziki da za su rinƙa tallafa musu ko da da abinci ba ne ba. Don haka ya zama tilas su rinƙa ɗiba cikin ‘yan kuɗaɗen da suka ƙulle na magani suna sayen abinci. Domin ba ciki hakkinsa. Da yawa marasa lafiya cutarsu takan ta'azzara ta ƙara tsanani ne a dalilin rashin kuɗin magani ko tiyata. Duk da na ji na ga waɗanda hukumar zakka da waƙafi kan taimakawa, amma hannu ɗaya bai ɗaukan jinka, idan dambu ya yi yawa baya jin mai. Ina ma a ce gwamnatin tarayya ko na jihohi da wasu masu hannu da shuni za su rinƙa tallafawa masu irin matsalolin hydrocephalus da aƙalla sayen robar shoot ana ajiyewa cikin asibiti domin irin mu. Da haka zai samu da ba ƙaramin taimako ba ne. Na yi tagumi na sake natsa cikin tunani yayin da na kalli Ummi. To ni yanzu Aminatu, ina za mu samo kuɗin da ake nema domin warakar 'yata? Baba Hamza dai shi ya ba da kuɗin jini leda biyu, Yaya Faruk na ɗawainiyar sayen magunguna. Yayin da jigilar dahuwar abincin dare da rana ya tattari kan Inna da 'yan uwanta, don ba a maganar mahaifina da ko sau ɗaya bai tako ya gan mu ba. Ya Allah ka dube mu, ka fishe ni jin kunyar su Baba Haladu da Haruna. Allah ka kawo mana tallafi ta hanyar da ba mu zata ba. Tururuwar wasu mutane da suka shigo suna bin maras lafiyar da ake gungurowa a keken guragu ya katse min tunanina. Suna shigowa cikin ward ɗin, ƙamshi ya cike wajen. Suka tsaya daidai inda ma'aikatan jinyar ke zaune tare da miƙa musu fayil. Nurse ɗin da ke aiki a lokacin ta amsa ta buɗe ta yi nazari sosai kafin ta taso ta ƙarasa wajen maras lafiyan ta ce, "Sannu Hajiya, ki ɗan yi haƙuri mu shirya gadon da za ki kwanta." Ɗaga mata kai kawai ta yi, sai namijin da ke tare da sauran matan biyu da suka shigo da ita ne ya ce, "Please, ku hanzarta saboda ta kwanta ta huta ta gaji sosai." Kankace kwabo an ɗauko sabon zanin shimfiɗa an nufo gadon da yake kusa da nawa an kakkaɓe shi tas. An gyara katifan da shimfiɗa sannan aka ƙaraso da maras lafiyar. Namijin ya kama ta ta miƙe, ya taimaka ta hau gadon.
Kafin matan da suke tare su matso kusa. Sannan na gyara wajen ƙafafu guda. Na gyara mata matashin kai don ta ji daɗin kwanciya. Namijin ya kalli agogonsa ya girgiza kai ya ce, "Shin yaushe consultant ɗinku zai shigo? Na yi masa waya ya ce yana tafe, na ji shiru." Cike da ladabi nurse ɗin ta amsa masa, "Yana kan hanya, yanzu zai iso insha Allahu. Mu ma mun kira shi." Rufe bakinta ke da wuya babban consultant ɗin da ke kula da wannan sashen ya danno kai cikin ɗakin. Bai tsaya ko ina ba sai wajen sabuwar patient ɗin. Suka gaisa da wanda ke jiran zuwansa kafin ya umarce su su tsahirta masa ya yi aikinsa. Kusan duk waɗanda ke ɗakin hankalinmu sun ɗauku wajen kallon waɗannan patient ɗin wanda da alamu ko matar wani ƙusa ne ko kuma hamshaƙin mai kuɗi. Ko ga yanayin shigarta da na mutanen da ke tare da ita kawai. Na gwale idanu tare da kasa kunne domin in ji ita kowace irin matsala ce gare ta haka ya kawo ta asibitin kowa da kowa. Irinsu sai asibitocin ƙetare. Likitan ya sa nurse ta janyo labulen da yake keɓe patient domin sirri suka lulluɓe wajen ruf. Ya zama ko ni da nake zaune ga ni ga su babu damar jin abin da suke faɗi. An ɗauki tsawon lokaci kafin likita ya fito ya isko namijin da ya keɓe daga can gefen ƙofa yana aikin latsa wayarsa. Da hanzari suka fito waje, su kuma matan suka shige bayan labulen suna mata sannu. Na sake jinjinawa ina tunanin kirarin da ake yi wa lafiya, lallai lafiya jari, lafiya uwar jiki, lafiya ta amfani mai ita. Ganin yanayin da aka kawo wannan baiwar Allah ya sa na ƙara jin tsoron Allah. Mace sankaceciya, barikallahu masha Allah, amma ciwo ya nakasa ta duk da ban san irin larurarta ba. Ni da nake zaune cikin ƙoshin lafiyata, na fi ta jin daɗi da samun nutsuwa. Duk iya talauci na. Ita ga dukiya bisa dukkan alamu, amma babu jin daɗinta saboda ƙarancin lafiya. Miliyoyi na nan Ubangiji ya jarabce su a haka yayin da waɗanda aka wadata su da lafiyar ke wadaƙa suna sheƙe ayarsu a doron ƙasa irin su Haruna. Sun fi ƙarfin a lissafa. Irin kulawar da ake yi wa marasa lafiya a cikin ɗakin yana burge ni. Ga tsafta, ga babu irin wulaƙancin nan da wasu ma'aikatan jinya kan rinƙa yi wa wasu masu jinyar, musamman in sun ga 'yan ƙauye ne. Gwargwado suna kula da aikinsu tare da baiwa kowane majinyaci haƙƙinsa. Amma hakan bai rasa nasaba ba da ƙoƙarin babban likitan. Haƙiƙa gwarzo ne a kan aikinsa. Na yadda akan ce shugaba na ƙwarai ke sa na ƙasa da shi su zama na ƙwarai. Haƙiƙa na yaba. Sai misalin ƙarfe 12 na dare aka gama wa sabuwar maƙwabciyata duk abin da ya dace a yi mata. An ɗaura mata ruwa tare da allurai. Sannan likita ya fita ya bar nurses na ƙara tambayar ta wai komai ya yi mata yadda take so? Ta amsa musu a hankali da cewa su ƙyale ta haka nan tana son yin bacci. Namijin da ya kawo ta ya sake shigowa ya tsaya a gefenta daidai kanta har yana rankwafawa. Fuskarsa ɗauke da damuwa ya yi mata magana. "Babu matsala ko? Are you okay? Are you comfortable?" Ta yi masa murmushi. "Kar ka damu, don Allah, kaina ya rage min raɗaɗin ciwon da nake ji." "Alhamdulillah," ya faɗi. "Insha Allahu da zaran kin samu bacci ma zai ɗauke gaba ɗaya." Ta lumshe ido. "Ina fatan haka. Yanzu dai don Allah ka koma gida ka samu hutu kai ma." Ya ƙura mata ido. "Bacci? Kina ganin zan samu nutsuwar kwanciya har in yi bacci kina cikin wannan yanayin?" Ya ƙariƙe a galabaice. "Ka ji ka kuma da wani batu, don Allah ka je ka kwanta. Kana buƙatar hutu kai ma. Kar a yi haihuwar guzuma, ‘ya kwance uwa kwance." Ya ƙara matsawa ya shafa kanta tare da duƙawa yana tofa mata addu'o'i. Har ya gama idonta a lumshe. Sannan ta buɗe su tana mai sake yi masa murmushi. "Na gode da kyakkyawar kulawarka gare ni. Allah ya shirya mana zuri'armu ya baka ladan jinya." "Amin ya rabbi," ya amsa yana gyara tsayuwarsa. Duk wani motsi da ya yi, ƙamshin tsadadden turarensa ke fita yana nasar mu. Duk da na ƙara matsawa can da kujerata na maƙure jikin bango, saboda da alamu mata da miji ne. Ko matan da suka rako ta sun fita waje sun ba su wuri sai shi kaɗai ne. Sai nake zaune ina kallon yadda namiji ke tsananin kulawa da matarsa kamar a mafarki a nawa babin rayuwar. Allah ya sani ba da son raina ba na kasa Hana kunnuwana sauraron taƙaitaccen hirarsu balle in rintsa idanuna daga kallonsu cike da sha'awa. Kin ga sai da kika yi zancen yara na tuno ban kira su na shaida musu an maida momi asibiti ba. Ta ɗaga masa hannu. No, please ƙyale su don Allah, kar ka tayar musu da hankali, suna gaɓar karatu. Ko na gida ma ka gargaɗe su kar su faɗa musu. Ya yi ajiyar zuciya. Yadda duk kike so hakan za a yi, Allah ya baki lafiya mai ɗorewa shine fatana. Allah ya biya ka my dear, na gode da kulawarka. Ya yi shiru na tsawon lokaci yana ƙara nazarinta kafin ya ce, Ni zan tafi, ba abin da kike so a kawo miki da safe? Ta amsa, I am okay, kar ka damu idan akwai ma, sai Balaraba ta kira. Ya gyaɗa kai, har ya juya zai tafi ya ja ya tsaya. To a bar su gaba ɗaya su kwana ko? Ta ce a'a, ka koma da Hafsat, ka bar Balaraba mu kwana tare tunda ba keɓantaccen ɗaki muke ba. Ikon Allah na faɗi a zuci, yau dai tsegumi ya aure ni kenan. Na kashe, na tsare ina kallon yadda ake zuba soyayya a gadon asibiti. Ikon Allah, hala shi ya sa wasu sukan ce wasu matan sun rako mata duniya ne. Astagfirullah, wannan kam bayan so da alamun sanin martabar mace ma a tattare da al'amarin shi. Ya dai gaji ya bar hajiyar tasa ba domin ya so ba. Ga yadda ya nuna tamkar a ƙyale shi ya kwana shi ya yi jinyar. Duk da haka bai fita ba sai da ya kira wacce za ta kwana da ita ya ja kunnenta ya jaddada mata ta kula da ita sosai. Kamar wata yarinya sannan ya yi musu sallama suka fita da ɗaya matar. Bayan tafiyarsu Hajiyar ta saki ajiyar zuciya ta kalli mai jinyar da aka bar mata ta ce, Balaraba, sai fa haƙuri da halin mai gidan. Wacce aka kira da sunan Balaraban ta yi murmushi ta ce, Haba dai, Anti Rahina, ai ina jin daɗin yadda yake nuna miki tausayi da kulawa fa. Kuma yau muka fara gani, ke dai Allah ya baki lafiya. Ban san Allahumma amin ɗin da na faɗi ya fito fili ba, sai da na ga duk hankalinsu ya dawo kaina. Nan take na tsawwala tare da gyara zama cikin rashin gaskiya kamar wacce aka kama tana aikata wani abin da bai dace ba. Balaraba ce ta fara yi min magana. Mun gode da amsa addu'a baiwar Allah. Sannu. Na amsa da yawwa muryata a dashe. Sai na ji na kasa sakin jikina ganin haka ita kanta Hajiyar ta ce min, Salamu alaikum ‘yar uwa. Yi haƙuri tun shigowar mu ba mu gaisa da juna ba. Gashi muna maƙwabtaka. Na amsa mata ba tare da na kalli ainihin ƙwayar idanunta ba saboda haka kawai Allah ya yi ni da jin nauyin mutum. Da wuya in iya kallon mutum ido cikin ido. Yarinyar ki ce ba lafiya? Ta sake tambaya ta. Aiki za a yi mata insha Allah. Na amsa cikin nazarin wannan baiwa Allah mai son hira ko in ce da alamu irin masu son jama'a ɗin nan ce. Allah ya sa za a yi a sa'a suka faɗi tare da ‘yar uwarta a zatona don na ga kamar su ɗaya.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.